بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin tasirin Alkur'ani, shin da muke gaito muku manyan manyan malamai domin tattaunawa da linƙaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin tsayawa kan ayoyin da suka musu tasiri, ayoyin da idan sun karanta ko suna karantar da Alkur'ani sukan tsaya kan waɗannan ayoyin domin yin tintintini da fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin wannan shirin ba tare da malamin wato Dr. Sadiq Muhammad Abdulhamid daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka maraba a cikin shirin tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dakta, kafin fara mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, masu kallo suna ta korafi cewa tun da ka yi program na aikin hajji a ƙasar Sudan suka ganka Africa TV, sun daɗe ba su ganka ba, ka musu saki biyu ne ko uku ne. To amma cikin ikon Allah, Allah ya sa yanzu mun sake jawo ka kuma a cikin shirin tasirin Alkur'ani, shiri mai muhimmanci da yake da alaƙa kai tsaye da Alkur'ani. Shi kamar yadda ka ji, muna tattauna ne akan duk abin da ya shafi Alkur'ani da yadda baƙin suka tasirantu da waɗansu ayoyi. Duka ayoyin Alkur'ani ayoyi ne da sukan yi wa mutane tasiri. Amma za ga cewa kowa akwai waɗansu ayoyi da Allah ya keɓe shi da su, wanda duk lokacin da ya karanta su kan taɓa zuciyan shi, su ɗan ƙara ya ƙara tsayawa jinjina da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ga bisani aka samu wannan fahimtar da tadabburin, za a samu kuma aiki, wanda kuma shine abin da ake nufi da saƙon bi ta'ala. Shi kafin mu shiga kai tsaye akan ayoyin da suka maka tasiri, me za mu ci a taƙaice akan abin da ya shafi Alƙur'ani bishakil am da tasirantuwa da shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Wassalatu wassalamu ala nabiyillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. To alhamdulillah, ina yin farin ciki da murna kasancewa ta ni yau a Africa TV. Kuma yadda malam ya faɗa tun shirin da ya gabata na aikin hajji. Alhamdulillah, Africa TV gida ne. Ban kuma saki Africa TV ba. Ana tare. Ana tare ƙwarai da gaske, kuma koyaushe muna sauraron Africa TV. Muna sama a saurara saboda ɗimbin alkhairi da irin irshad da ake samu daga Africa TV. To kuma alhamdulillah dai gashi an jaddada zumunci. To mu shiga cikin shirin kai tsaye. Shi Alƙur'ani, kamar yadda malam ya yi bayani, dokta ya yi bayani, kundi ne da ya tattare komai. Kundi ne da ya tattare komai gaba ɗaya. Da abin da kake nema yana cikin Alƙur'ani. Kamar yadda ya zo a athar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littattafai guda 104. Sannan ya tattare duka abubuwan da suke cikin littattafan can guda 104 a cikin littattafai guda huɗu. Su ne At-Taurat wal Injil wa Al-Qur'an wa Zabur wal Qur'an. Saboda haka a cikin huɗun ma Allah sai ya sake tattare komai a cikin littafi ƙwaya ɗaya, shine littafi na Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani ya tattare duk abin da ake buƙata, ko menene, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda ya zo ranmu da wanda bai zo ranmu ba. Saboda haka kana iya cewa dukkanin ayoyin Alƙur'ani, ana magana 6,000 ɗin nan da motsi, babu wata aya da za ka kalle ta ko ka karanta ta ya zama cewa ba a samu wata fa'ida ba ko wani hukunci ko wani abin da yake zai ja hankali, shine tasirin kenan. Saboda haka dukkan Alƙur'ani, kowace aya ka kalla, akwai abubuwan da zai fuski hankali, akwai abubuwan da ababen da za su ja hankalin ɗan adam na ya yi tunani, musamman abin da zai inganta alaƙarsa Da Allah Maɗaukakin Sarki. To a cikin Alƙur'anin nan, gaskiya akwai wasu ayoyi guda bakwai waɗanda aya sura ɗaya ce ta ƙunshe su gaba ɗaya. Akwai abubuwa waɗanda wasu a fili suke, wasu kuma sai an kutsa za a iya tattaro ma'anoninsu, wanda in aka fahimci haka to lallai za su zama suna da tasiri sosai ga wato ainihin mutum na inganta alaƙarsa da Allah da kuma kyautatuwar rayuwarsa da yadda zai fahimci addininsa, ya bauta wa Allah yadda ya kamata, kuma ya rayu a rayuwar nan rayuwa kyakkyawa. Waɗannan ayoyi ba wasu ayoyi ba ne, ayoyi ne wanda kusan kowa da su yake farawa. Ayat Suratul Fatiha. Wato Suratul Fatiha dai da muka sani. Kusan ita ce sura ko kuma ayoyi guda bakwai waɗanda kowa da su yake farawa. Kusan duk musulmi da su yake farawa. To waɗannan ayoyin guda bakwai kusan sun ƙunshi komai. Sun ƙunshi komai, kuma duk tasirin da ake buƙata, duk wata koyarwa da ake buƙata, to waɗannan ayoyin sun tattare su. Har kamar ya dai zo a athar ɗin cewa Sayyidina Aliyu yake cewa inda za mu kalli Suratul Fatiha, mu kalle ta, mu tattaro abin da ta ƙunshi, to sai an yi kaya na raƙuma 70 saboda abin da wannan surar mai girma ta ƙunsa.
Suratul Fatiha kaɗanta.
Suratul Fatiha kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wa Abi Sa'id cewa bana karantar da kai wato ainihin wata aya ba, wata sura ba, wadda ita ƙunshi komai. Ya ce ita ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Saboda haka waɗannan ayoyin guda bakwai, idan za a yi tafsilin su, lallai za su fito da abubuwan da za su, wato ainihin suna da abubuwa na jan hankali mai yawa. Kamar yadda na faɗa cewa da farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayoyi ko kuma surori ko kuma littattafai, afwan, littattafai guda 104, ya tattare, ya yi talhisin abubuwa a cikin littattafai guda huɗu kamar yadda aka ambata. To a cikin littattafan guda huɗu kuma ya tattare komai a cikin Alƙur'ani. Malamai suka ce sannan Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya tattare duk abin da yake cikin Alƙur'ani a cikin sura guda ɗaya, ita ce Suratul Fatiha. To a cikin Suratul Fatiha ɗin nan ma, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce an tattare komai a cikin aya ɗaya. Ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To idan muka zo muka fara ɗauko Suratul Fatiha ko kuma waɗannan ayoyin guda bakwai, tunda ana maganar ayoyi waɗanda suke tasiri ga ɗan adam. Idan muka fara daga aya ta farko, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, mu ɗau alhamdulillahi rabbil alamin. Menene ma'anar alhamdulillahi rabbil alamin? Ka duba yadda aka fara da irin wannan tsari. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wane ne yake faɗar wannan maganar? Shi ne Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccinmu, maƙaginmu. Wannan aya ta farko tana magana akan godiya. Godiya, wane ne abin godewa? Shi ne alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya Ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, Rabbil Alamin. Rabbil Alamin. To idan muka ɗauki maganar godiyan nan, ka kalli ma'anar wannan ayar, haƙiƙa wannan ayar ni ko kuma kafin ni tana wa dukkan wanda ya mata kallo na tadabburi ko tafakkuri tasiri mai girma. Haƙiƙa wanda ya ce a yi wannan godiyar, to ya cancanci wannan godiyar da ake yadda wato ainihin ayar take nuni a kai. Mu ɗau misali a abin da ya shafi rayuwar mu ma ta 'yan adam. Muna gani yadda wani, misali babban mutum ko wani makusancinka ko wani aboki, in yayi maka wani kyautayi, ai ana bin sa da godiya.
Haka.
Ana girmama irin wannan al'amarin da ya yi. Saboda haka wannan ayar tana da matuƙar tasiri ga ɗan adam, tana fusgo hankalinsa cewa in zai gode wa wasu akan wata kyautatawa, to mafi girman wanda ya kamata a godewa shine Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah, ya
Saboda irin abubuwan da ya wa ɗan adam na kyautatawa, na alkhairi, na saita rayuwa, na samar da shi.
Duk wani abu alkhairi da wani zai maka Yana baya, duk wani abu alkhairi da wani zai maka yana bayan wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya
wala tuhsa. Na ai da nisa ma da yawa. Wanda duk ya maka alkhairin, wane ne ya zama ya samar da shi har ya maka alkhairin?
Ya Rab,
In za a tafi, ai Allah maɗaukakin sarki Shi ne ya ba shi ikon yi maka alkhairin da har ya cancanci godiya.
Ya ba shi iko ma ya yi.
To godiyar da za a wa Allah, ai ita ce godiya mafi girma. Saboda haka wannan ayar za ta jawo hankalin ɗan adam cewa godiyarsa ta ƙarshe da zai yi ita ce ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan in muka tafi gaba ta gaba, aka ce Rabbil Alamin. Ar-Rabb, mun san menene Ar-Rabb? Shine As-Sayyid, wanda yake shine murabbi, shine mai juya al'amuran bayi gaba ɗaya. To Rabbil Alamin, shugaban talikai gaba ɗaya. To lallai kwa shugaban talikai gaba ɗaya ya cancanci godiya ta ƙarshe. Saboda haka wannan aya ce mai matuƙar tasiri ga dukkan musulmi da suka fahimce ta. Idan kuma ma mutum bai fahimce ta ba, to lallai ya riƙa tadabburin waɗannan ayoyi, haƙiƙa za su ƙara saita shi, za su ɗora shi akan wato ainihin hanya kyakkyawa ta ya zama mai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan mun san cewa godiya ga Allah Ta'ala tana jawo ƙarin ni'imarsa a kan ɗan adam. Duk sanda ɗan adam ya zama mai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, to koyaushe zai ci gaba da zama cikin alkhairi na wanda yake nema da wanda ma baya nema. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa la in shakartum La azidannakum.
Azidannakum.
Saboda haka ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana, waɗanda tun kafin mu zo wannan duniyar, tun samar da iyayenka, kai ba ma iyayenmu ba, tun samar da kakanmu Annabi Adam alaihi salam, ni'ima ce har aka zo kanka, irin yadda Allah ya shirya, ya riƙa shirya maka rayuwa da iyayenka har ya samar da kai, da irin ni'imar da ya maka a cikin mahaifiyarka. Ka duba irin ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa jariri a cikin cikin mahaifiyarsa, wanda ko ina fulo ne, ko ina fulo ne, yana gefen hanta, yana gefen huhu, yana gefen, ba inda zai taɓa ya buge ko ya ji wani abu ya soke shi.
shi ya buge, Ko da mahaifiyan ta yi tsalle ko ta yi gudu.
Ko me ta yi.
Ya Rabbi.
To wannan ai ba ƙaramar ni'ima ce da ta cancanci godiya ba bayan ka zo ka fahimci Allah. To kuma a nan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa aka haife ka, ka zo duniya. A duniyar kana shigowa ya tsara maka rayuwa. Ba iyayenka ba ne suka tsara maka rayuwan nan. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya tsara maka wannan rayuwa. Ka duba yadda malamai suke magana, kana faɗowa Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanadan maka abinci wanda ya dace da kai a wannan matsayin.
Ya salam, ya salam.
Kuma ya hore maka yadda za ka iya amfani da wannan abincin cikin sauƙi. Saboda haka bayan nan abubuwa dai mataki daban-daban daban-daban na rayuwa, daga kana jariri ka fara tasawa har ka zo ka zama shekaru sun fara tafiya, kowace gaba akwai wata ni'ima wadda Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake yin ta, da wata kariya da yake baka har ka taso ka zama mutum, ka zama ɗan adam. Saboda haka wannan aya haƙiƙa tana da tasiri ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam, wadda za ta nuna masa cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya cancanci kowace irin godiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka Suratul Fatiha, waɗannan ayoyin in za mu bi su a hankali, ba maganar tafsiri ake ba, maganar tasiri.
Ƙwarai da gaske.
Za mu riƙa fitar da abubuwa da za su yi wa duk ɗan adam da zai musu kallo na nutsuwa, kallo na fahimta, tasiri.
Shi Dakta, na ji daɗin zaɓen Suratul Fatiha a matsayin wata gaba da za mu tattauna a cikin wannan shirin.
Na'am. Na'am.
Musamman ita sura ce wanda kullum musulmi yakan karanta ta bila adadin.
Yana karanta Gaskiya ne.
Karanta da safe da rana da yamma da daddare, ko da yaushe, yara da manya.
Ko yaushe. Ƙwarai da gaske.
So kasancewa mutum ya gane, ya tasirantu da wannan suran, hakika ana kyautata zaton cewa a zuciyar mutum za ta buɗu ta gane saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Ba kaɗan ba. Sosai da sosai.
Saboda a ce kawai mutum yana karanta wannan suran kullum yana karanta ta zama kaman da aka wani ana misali a ce ai na haddace kamar kaza kamar Fatiha.
Na'am.
Saboda kawai haddacewan kawai aka yi.
Gaskiya ne.
So fito da irin waɗannan ma'anoni kamar yadda muka yi aya ta farko a cikin suran.
Na'am.
Hakika ana kyautata zai ba da alfanu kuma zai ba da tasiri. So za mu so Dakta a bi waɗannan ayoyin daki-daki kamar yadda aka yi duba zuwa ga wannan aya ta farko.
Ƙwarai da gaske.
Sauran ma ƙara fito mana da fuskoki na tasirantuwa da waɗannan ayoyi.
Na'am.
Wala Allah bi idhnillah ta'ala zai amfana da mu da masu
To alhamdulillah, abin da zai ƙara jawo hankalinmu akan ita Suratul Fatiha ko kuma waɗannan ayoyi guda bakwai, sai mun koma irin yadda aka yi bayani akan ita Suratul Fatiha, yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da wannan babban saƙo ya yi bayanin ita Suratul Fatiha, da kuma yadda sahabbansa masu daraja suka faɗa mana girman ita Suratul Fatiha.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar ɗazu abin da na yi tsokaci a kai cewa Sayyidina Aliyu radiyallahu an yana maganar cewa idan za a fito da fa'idojinta da abubuwan da ta ƙunsa, za a yi kayan labtu na raƙuma 70.
Na'am. Na'am.
Saboda haka lallai musulmai ba karanta ta kaɗai ba, a'a, mu riƙa kallo ma'anoninta kamar yadda ka yi bayani, Dakta. Yanzu mun yi magana akan aya ta farko, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. To ita ma ba mu gama ba misali, ko da yake ba gamawa dama za mu yi ba, amma mu ɗau ma'anar menene ma'anar Rabbil Alamin.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na tattaɓa ne.
Rabbil Alamin, Ubangijin talikai, Ubangijin halittu. Iya wanda ka iya sani, iya wanda aka iya bayyana maka. To Allah Maɗaukakin Sarki fa shine ya samar da su, wallazi aujadahum, gaba ɗayansu.
Saboda haka ai wato wani abu ne, babban al'amari ne. Ka dubi duniyan nan, ka dubi ƙasai da Alƙur'ani yake ba mu labari. A cikin duniyar ka kalli tudu, ka kalli abin da ya shafi ruwa, ka kalli halittun Allah. Duk aka ce wannan ga wanda ya samar da su gaba ɗayansu. Iya abin da kake muna jin irin bayanai da scientists suke akan abin da ya shafi duniya, akan abin da ya shafi ilimin sararin samaniya, wanda sai dai kai imani wani abin ƙwaƙwalwarka ba za ta ɗauka ba. In ana maganar girman sama da halittun cikinta da abubuwan da ta ƙunsa. Kuma in za ka kalli Alƙur'ani za ka ga duk haka ne. Duk haka ne. Girman nan na sama da ake magana cewa sama ta ɗaya in ka jefa ta a cikin sama ta biyu, kamar ka jefa wani ƙaramin abu ne. To ka dubi irin waɗannan halittu da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi, wanda kowanne ka ɗauka abu ne mai zaman kansa. Halitta wa fi anfusikum. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa fi anfusikum, a cikin halittar kawukanku, afala tubsiru.
Kar ma aje da nisa.
Kar ma aje da nisa. Kanka kawai, ka kalli kanka. Ta ya za a yi ka kalli kanka ka gano wasu ni'imomi na Allah Maɗaukakin Sarki? Sai ka tafi asibiti, sai ka tafi ka ga wanda misali Allah ya karɓi rayuwarsa, ba iya ko ya karɓi rayuwarsa ba ma ba a masa sutura ba. Ka kalli mutum jiya kuke tare da shi, yau an ce Allah Ta'ala ya karɓi rayuwarsa, gashi nan a kwance, baya da ikon ya iya ɗaga hannunsa, bai da ikon ya yi magana, bai da ikon ya yi motsi, bai da ikon ya yi wa kansa komai. To in ka kalli wannan za ka gano cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki shine Rabbil Alamin, Ubangijin halittu gaba ɗaya, mai ba su ikon yin harakat waɗanda wannan mutum zai kalli wannan ba ƙaramin al'amari ba. To a gurguje ka kalli sauran halittu, mu ɗauki dabbobi na daji da na gida, ka kalli irin wato ainihin tasiri ko kuma girman mulki da ƙarfin wato ainihin mulkin Allah a cikinsu. Saboda haka abubuwa ne waɗanda ba a ma tafi da nisa ba, za ka gano cewa Allah shi kaɗai ya kamata a yi wa godiya ta ƙarshe. Kuma ayoyi da aya ce, misali ita wannan ayar da duk wanda zai ɗauke ta ya ta nanata ta ya ta kallanta, ba mu zo fa ga sauran shidan ba, za ta yi ta nuna masa girman Allah. Wataƙila a iya gidansa ma, ka kalli iya gidanka, ka kalli yadda misali in mutane suka yi wani abu na bajinta, musamman ka kalli masu mulki da suke kyautatawa ƙasashensu ko jihohinsu, in suka yi wani babban titi ko wani babban project da zai zama ya kawo wa jama'arsu amfani, sai a yi ta gode musu, kuma sun cancanci a gode musu, sun yi abu mai kyau. To ina ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi wancan tagomashin da duk tunaninka, duk iliminka baka isa ka gano wasu abubuwan ba. Ka duba yanzu yadda ake ta fito da ilimi, jami'o'i nawa muke da su a duniya da ake yin bincike ɓangare daban-daban. Wani akan ɓawon rake kawai zai ɗauka a riƙa fitar da ilimi, sai a yi PhD a kai. Ɓawon rake a yi ta fitar da ilimi wanda kana taka shi kana ganin kamar abu ne a banza.
kullum kana ganin shi
Allah Subhanahu wa Ta'ala duka shi ya yi waɗannan.
Allah gwani.
Allah gwani.
La ilaha illallah.
Saboda haka shi ne shugaban kaun gaba ɗaya da abin da kaun ya ƙunsa, wanda kuma mu iya abubuwan da muka iya jin labari kaɗai muka sani, wasu ma sai dai ka hararo, banda waɗanda watakila ba a sanar da kai ba.
Ya ƙunsa. Subhanallah, dakta, ka yi isharar wa fi anfusikum afala tubsirun.
Na'am.
Akan kanmu Allah na mana isharar cewa mu yi nazari, mu duba irin ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a ciki.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wasu abubuwan ma mutum yana amfana da su bai ma sani ba.
Bai sani ba.
Mutum ya numfashi aiki yake numfashin, sai an zo a ilimi an ci an bayyana, sai a ce ga yadda kake, ga yadda kake.
Bai sani ba. Bai sani ba. To ai shi yasa abubuwa ne masu faɗi, dokta.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, subhanallah.
Abubuwa ne masu girma.
Subhanallah.
A kan kankun misali waɗancan tun daga haihuwar mutum, tun daga ma samar da cikinsa har zuwa misali tsawon rayuwar da zai yi. Wato rashin sanin Allah da rashin sanin waɗannan ayoyin da yadda za mu fahimce su su yi mana tasiri, shi yake jawo har mu faɗa wani yanayi.
Alhamdulillah.
Amma ai ɗan adam in zai kalli irin baiwar da Allah ya masa na samar da Alƙur'ani, to ai bai kamata a ce ya bi wata hanya da zai samu damuwa ba.
Ya Rab, dakta, tattauna tana daɗi ƙwarai da gaske. Muna ƙara gane ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikinmu da abubuwan da suke kewaye da mu baki ɗaya.
Alhamdulillah.
Sannan wannan aya mai muhimmanci da ta ƙara nuna mana cewa lallai wannan Ubangiji ya kamata a gode mishi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma godiyan nan baya yiwuwa sai mutum ya ƙara buɗe ido, ya ƙara tadabburi, ya gano irin ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin shi kuma yake saukar ma a yau da gobe.
Ƙwarai da gaske. Sosai, sosai.
Dakta, za mu dakata nan, in Allah ya kai mu majalisi na gaba sai mu ci gaba tattauna insha Allah ta'ala.
To alhamdulillah.
Allah ya saka alkhairi.
Amin ya Rabb.
Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi kasance ku tare da mu a cikin wannan shirin da sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa. A madadin abokan aiki na da suka taya na gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.